Gaida ita. Wannan kuma ana musu wani ko fa ba hankali. Tom shikenan, mun gode ya Allah, alhamdulillah, uwan mu fes take. Yawwa, kuma an aran mata zane an daddaura, kuma yanzu dai muna kwato abun muna da gida. Yawwa, an ari rigunan da an san sa, yanzu muna ta kwakwatowa. Yawwa, da san kila wani ransa ya ce bai man daɗi ba. To ya ka iya haka Allah yi da ma aje lahira fa aje ke kawo zanen nan. Yawwa, ai gara ta nan duniya an taimake ta. Yawwa, to shine saboda haka sai yake cewa an yi wannan ne litu urifal ajiyalu, saboda ƴaƴa, ajiyalu shine ƴan baya, ƴaƴaye, ƴan tsatso, su san me abin da ya shafi azamati hadhil mar'a, girman wannan mata, ita ce Khadijatul Kubra. Wali yu'rafu al-insanu, saboda kuma har insin ya'rifu al-insan, jinsi na mutum ya san insanu, anan jinsi aka yi batu, saboda jinsin mutum su san azamatul mar'ati salihah fil islami, saboda jinsin mutum su san girman mace ta ƙwarai a cikin musulunci. Shi yasa duk manzon Allah ya riƙi wannan mataki, ko in ce Allah sai ya zama mana yayi kama da mawdu'in da aka ce an bawa a Malam Bishir MB a wajen mu'tamar bai da bai zo ba, sai aka ce ni kuma in je in yi karambani. To kuma na je na yi karambani akan cewa muhimmancin kula ko raya al'amarin sai da gari ko kaga wannan ya mana daidai da wannan mawdu'i. Wane ne ne yake kula da abin da ya shafi raya al'amarin ta? Allah subhanahu wata'ala da kansa ne yanzu yake raya mana al'amarin, kuma ya gaya mana dalili dan a sani. La ilaha illallah, mun gode. Sai ya ce mana azamatul mar'ati salihah fil islam, jinsin dan adam mutum su san kimar macen ƙwarai a musulunci ba daidai take da kowace mata ba. Inna Allah subhanahu yuqri'u Khadija assalam, Allah tsarkakakken sarki yana karanta sai daga Khadijatul Kubra salamun lahi alaiki, assalamu alaiki. Ko to kaga yanzu in kai kace zaka rage ta, kace mata radiyallahu anki ko radiyallahu anha, in ka ko to kace an Khadijatul Kubra radiyallahu anha, sunnar waye wannan? Ba dai ta Allah bace, ba ta manzon Allah ba, ta ahlul bait ba. To a ina aka samu radiyallahu anha? Ba mun ce ba kyau ba, amma mukami ne. Amma tunda Allah ya ce mata alaiha salam, to bakin cikin me za ya hana ka kace da sai da Khadijatul Kubra alaiha salam? Ka gani ko? Yace fa yukarrimuha, kuma Allah yana girmama ta ala mawqi'aha aw mawqifiha, saboda matsayinta al'azim. Ita azimatun azamatuha bi mawqi'il azim, a wani mawqifiha al'azim, matsayinta mai girma, ila jambi Muhammad, a janibin gefen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, li yukafi'uha, dan manzon Allah ya zama kufu'inta. Ba an ce da Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad, a maza ko mata Allah bai da kufu'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi sai da gare ta zama masa kufu'i. Ta yaya? Li yukafi'uha abin nan ala dauriha, dan ya zama yayi mukafa'a da ita a bisa gudunmawar da za ta bayar wajen me? Fi talaqi kalimatul rahmani, wajen karɓar kalimatul rahmani. Lokacin da aka baiwa Sayyida Maryama Annabi Isa, Allah ta'ala ya ce yana miki bushara da ɗa ko kalimatun ko wa ruhun min, kalmar Allah. Isa ma ake cewa da Annabi Isa ai kalimatullahi. Akwai waƙa ma da muke mai suna kalimatullah ko wa ruhun lahi ko wa ruhun minhu. To kalmar Allah anan wadda manzo Allah zai mukafa'a da Sayyida Khadija wajen amsar kalmar Allah ita ce Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Ba an ce fatalaka adam min rabbi kalimatun ba? Menene kalma aka ce? Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini. To dukkanin annabawa da ma'asumai sunansu kalmar Allah, saboda su suna faɗi ne da faɗin Allah. Su kaɗai in sun zo suka tsaya a waje ba sai sun yi magana ba, su kalmar Allah ne. Ka gani ko? To saboda ta zamo ta yi mukafa'a da Annabi Muhammadu, su kaɗai ne suka cancanci a ba su ya sai da Zahra salamullahi alaiha. To shikenan, a shine kalimatul rahman sai da Zahra. Kuma wa muwazaratuhu, menene haka ne? Wa muwazaratun, ta zama kuma ta yi muwazara da manzon Allah zaujiha, ta yi muwazara da mijinta ar-rasulul karim sallallahu alaihi wa sallama. Duk inda take ita waziriya ce ta manzon Allah.
Kuma mai karfafawa ce a gare lutu azziruhu wa tuwaqqiruhu duk ɗaya. Ka gani ko? Shi yasa zaka ji abin nan a imma suna ce mana kunu zainan lana wala takunu shainan alaina. Duk inda kake in ka ɗabbaka kyakkyawan ɗabi'a da za a ce ai ɗan shi'a ne, ai mabiyin a'imma ne, kaza kai ba dai kirki ba. Ka lura? To ka yi muwazara a gare su, ka zama wazirin su kuma ka ƙarfafe su har wala yau. Kar ka zama musu mummunan wala takunu shainan alaina, shu shaina ko shu shaina, yawwa mai gusar da dattin takalma ko. To kar ka zama musu shaina, ka zama musu shu shaina mai gusar da datti. Shine kunu zainan lana wala takunu shainan alaina. Me shu? Yawwa, shaina fa. Kaga mai wanke shi a turanci su sun are zain suka mai shaina a wajen su shine abin da yake shaina. Zaka ji an ce mai kai wannan yadi da yake shaina haka, wa ina aka samu shi, yana kyalkyali ko. To amma a wajen albert shainan a larabci ke shainan abin ganin ne, datti ne. La takunu kunu zaina lana wala takunu shainan alaina. Ku zama mana kwalliya, ku zama mana datti. An lura? To kaga za a cire gyaran ko da yake dai harshen su ne na turanci suka ɗauka suka mai da datti ya zama musu abin da ya shafi kyau. To dada to sai saboda haka sai muka ce mana yi qur'u khadijatu sala akwai abu na da baya ko fi talaqir kalimatul rahmani. Ka gani su karɓi kalmar Allah, ita ce sai da zara wa muwazaratu zawjiha, ta zama kuma mai taimako ga mijinta ar-rasulu manzon sallallahu alaihi wasallam. Kuma menene wa fana'iha, haka ne, fi dhatil islami, da kuma fana'in da ta yi a cikin abin da ya shafi musulunci shine zatul islam. Sai da Khadija Kubra ta yi fana'i a cikin musulunci, komai nata. Manala ma ya ce wannan al'amari bai tsayi ba sai da gudunmuwar dukiya sai da Khadija Kubra salamun alaiha. Kuma sai ake ce mana kamar ɗazu da muke karanta wa waje daga zalan fahada ka, Allah ya same ka ka ɓata a rububi, ba a gano ka ba, sai ya nuna ka aka san ka. An lura ka san wahabiya suna fasanta to ai ko shi Allah ma da kansa ya ce annabi ma shi ma yayi bata kafin ya shiryu. To dallan yana cikin larabawan Makka, ba a gane shi ne annabin ƙarshe ba, amma da an san za a yi ba annabin ƙarshe. Allah ta'ala ya ce sai muka nu wa waje daga kuma ailan ba a gana ka bi Khadija, muka same ka mai ƙarancin dukiya muka wadata ka da Khadija da Kubra salamun lahi alaiha. An gani ko? To shine Allah sallallahu ala Muhammadu alaihi. To wannan dada Allah ta'ala ya wa manzon Allah abin nan ma'ajiz da dama daga cikin mu'jiza annabi Muhammad hadda sai da Khadija Kubra salamun lahi alaiha. Innahu, haka ne, innahu lawisamin khalidun, wannan wani tambari ne wanda ya zamo dawwamamme, wa sharafin fazzun, kuma matsayi ne, girma ne wanda yake fazzun ba mai irinsa. Kaman gaisuwa wa aka wace mata ce daga mata annabi aka aiko ana gaishe ta, sharafin fazzun. Ka gani ko? Wace mata ce manzo Allah ya ce inda ba dan ita ba da ba dan duke ta ba addini bai tabbata ba, sharafin fazzun. Wace ce ta haifi Sayyida Zahra Masumiya? Sharafin fazzun. Wace ce aka ce a maza da yawa sun kammala, a mata huɗu ne zai kammala? Wacce ce aka saka a cikin kammalallu? Sharafin fazun. Allura wace ce duk wannan kammalallun girmama ta suke? Sai da Khadijatul Kubra, sharafin fazun. To da dai gashi nan shine fazzi. An aka ce an ce fazun, to mutumin da matsayin da ba mu irinsa, ka gani ko? Kamar da ake cewa walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zamo mutum mai wahala shani wanda ba a gane kanka, to da sun gudu sun bakka na tare da kai. Na gani ko? Sai aka ce mana wa tsawon la yanfaddu, kuma gift ne, kyauta ce, hadiya ce ta Allah wanda ba ta yankewa. Da aka yi wa manzon Allah gori aka ce masa abtar, aka ce inna a'tainakal kautsar, yawwa, wanda bayan ta mai yankewa. A ƙarshe sai aka dankwashi wanda ya ce da annabin abtar, aka ce inna shani aka huwal abtaru. To saboda haka ita sai da Khadija Kubra Allah ya mata baiwa wadda ba ta yankewa, ita ma kuma baiwa ce ga manzon Allah wadda ba ta yankewa. Shi yasa an bananta a bakin annabi ya yankewa, shine la yanfadu.
Kuma wa habitu Jibril, mala'ika Jibril ne yana sakkowa daga sama, alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, hamilar risalatu takarimi, yana ɗauke da saƙo na takarimi, karramawa. Tahiyatul rabb, me saƙon takarimi? Shine gaisuwa daga Ubangiji. Allah ya ce yana gaishe ki, ila Khadija, zuwa sai da Khadija kubra. Tahiyatu salam, gaisuwa cewa ku ce Allah ya amincin Allah ya tabbata a gare ta, shikenan. Kuma assalamu ɗin nan shine ar-rabb har wala ai ka aje huwal mu'minu ko al-mu'minu, sai me a gaba? Al-muhaiminu, al-azizu, aha, sai aka ce al-mutakabbiru ko sai me? Na farko mun tsallake assalamul mu'minul muhaiminul aziz ko assalamul mu'minul muhaiminul aziz al-jabbar, duk sunayen Allah ne, kun lura? To shine salamu, kuma shine ke aiko da salam zuwa ga sayyida Khadijatul Kubra, tahiyatu salam. To shine ke cewa lita isha fi dhillis salam, dan sayyida Khadijatul Kubra ta rayu a ƙarƙashin aminci, ma'ana ita ba ta da matsala duniya da lahira kawai, shine dhillis salam. Walit tastaqbilu ko yawmul khuludi kalimatu salam, kuma ranan shiga aljanna za ta fuskanci kalimatul khuludi daga Allah assalam. Me zai ce mata? Za a ce salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, aminci ya tabbata a gare ku, tibtum kun caba, in ji Bahaushe, kun caba a gani ko, fadkhuluha khalidin, ku shige ta kuna masu dawama a ciki ba fita. Ita ce aljanna kenan. Kuma yardar Allah har wala kun shige ta ita ma ba ranan fita. Salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku bi sababi ma sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Kaga ashe an ji wahala, an ji wahala, sai an je wafatin sai da kai za ka ga irin wannan wahalar da suka sha. Ya ce mana fa ni'ima uqubad dar, madalla da gidan ƙarshe, kai madalla da gidan ƙarshe da kuwa samu. To kaga ba ƙaramin alheri ba ne. Inna Jibril alaihi salam ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, malaika, hakika malaika Jibril ya zo manzan Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, fa qala, sai ya ce iqra Khadijatu salam, ka karanta wa sai da Khadijatu Kubra gaisuwa daga wa? Min rabbiha, daga ubangijinta wanda ya ɗauki tarbiyyarta tun tana ƙarama, ya kyautata tarbiyyarta, kuma ya zo ya danƙa ta a hannun wanda ya tarbiyyanta. Sai da Khadija da Muhammadu Rasulullah tarbiyyar Allah ne, kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa abin nan menene ma adabani rabbi fa ahsana ta'adibi. To shine dada, to sai yake ce mana haka. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi sai ya ce ya Khadija, ya ke Khadija, hadha Jibril, kin ga mala'ika Jibril gashi nan, yuqri'uki salamu min rabbiki, yana ya aiko miki gaisuwa daga Ubangiji, yana isa miki da gaisuwa daga Ubangiji. Ga mala'ika Jibril na ya zo ya ce Allah yana gaishe ki, da shi kenan a gani ko. Faqalat Khadija, sai da Khadija kubra ta ce Allahu assalamu, Allah huwa salamu, Allah shine assalamu, sunan Allah ne, wa minhu salam, kuma gaisuwa a gani ko daga assalam a gani ko. Wa ala Jibril salatu, ce kai amince tabbata ga mala'ika wannan da yake shi ma haka in an aiko ka da sako ko wa idza huyiyatum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, haka Allah ya tarbiyyar ne ya ce aka gaishe ku da gaisuwa kuma da makamanciyarta ko kuma ahsana minha. Wannan kadiyar ta faru da Imam Hassan jikan sai da Khadija. Ya wata rana ya azumi, yana da wata baiwa tasa, sai ta kawo masa, ta je ta san abin da yake so na buɗe baki, sai ta haɗo komai da abin da Imam Hassan yake so. Sai da lokacin buɗe bakin Imam Hassan ya zo, ta zo ta duka ta ce ya shugaba na ga abin buɗe baki. Imam Hassan ya duba ya ga ai abin da ya fi so ne, an lura. Sai ya ce mata kai na yan taki. Sai munafiki ya suke kaji akwai wani abin da ya ƙasa daga dan ta kama wani ɗan abun buɗe baki zaka je ni kayan tata, wannan abun ai yayi yawa. Ka san mace haka suka ce wai sun ɗauka kowa irin su ne matacce. Mace ai mace ce matacce ne mace take halakar da shi. Kawai ya ce suka yi da shi wai ai daga dan ta kama abun buɗe baki, da sai karanto musu wannan aya ce to ai mu Ubangijinmu ya ba mu tarbiyya, ya ce mana wa idza huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. In aka zo aka gaishe ku da gaisuwa ko aka ba ku wata kyauta, ku yi misalin ta ko kuma wadda ta fita.
Ya ce to tana baiwa ta bani abin buɗe baki, ni kuma na yanta ta, ta zama ya. Mai bakin ciki sai dai ya mutu wani kuma ana matsayin da ara amma wa alima. To kaga a wajen waye koya? A wajen Sayyida Khadija Kubra. Duk wani bawa da aka yanta da kuke ji ana kururuta, Sayyida Khadija ta yanta shi, da dukiyar ta aka saya. Amma aka ta ƙwace matsayin, ana cewa wane ne ya yanta wane, wane ne ya yanta wane, wane ne ya yanta wane. An lura? Amma gaskiyar magana da dukiyar Sayyida Khadija Kubra ne aka yanta duk wani abin yanta a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai wato shine a ga nan ba nan a jiki. A ina aka samu wannan magana da kuke faɗa mana? Siratu Ibn Hisham, juz'i na 1, shafi na 200 ne ko uku, na 257. In kana so je ka duba Siratu Ibn Hisham, ko inda ka shiga kasuwar Kurmi tana nan, za dai ta yi ɗan tsada tunda volumes ne mai yawa, amma dai mutum ya je ya siyo ta ya zo ya rinƙa bi, kada ce ƙaryar banza ce ake jujjukawa. Ko wani yaro wani ya aike shi ana samun ruwa a Kano, je ka ɗebo mun ruwa a famfo, ya je an ɗauke, sai ya ɗan daɗe bai kawo ba. To da ya kawo masa shine sai da ya shanye, sai ya ce masa, me yasa ka daɗe wajen ɗebo ruwan nan? Sai ya ce ɗauke aka yi, jujjuƙowa ne. Allah ya yi kuma mutum ya gaba a kaɗin ka san za a zuƙo ruwa a kawo ma yaya ko ya ce shi sa na ji shi da santsi da sanyi ya da zuzo har da na baki, ya ce jujjuƙowa ne. To shi ne irin wannan abubuwa da an ba an zuzzuƙe abin da ya shafi falolin sai da aka yi kuma za a ba su. Rawa Abu Huraira, Abu Huraira ya kawo ruwaya, kala ya ce ata Jabra'ilun nabiyya, malaika Jibril ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa kala sai ya ce hadhihi Khadija, ga Khadija nan, kada atarka ta to maka ma'aha ina'un, tana ɗauke da nan ƙwarya, shine haƙiƙanin fasarata. Amma a lokacin akwai akushi, akwai ƙwarya, a ciki ake zubo abinci. Kamar yanzu me za mu ci a Hausa? Ki kaddara yanzu sai da gaje tana nan, abin da za ta saya ta rinka zuba Annabi Muhammad abinci tana kai ma wani iri ne? Wani abin zuba abinci ne fi kowane tsada yanzu? Na'am, yawwa, ga ta nan ɗauke da kula, yar ubansu, yar Dubai. To yanzu ne ina udin mu ce ga ta nan ɗauke da kula, fihi idamu, ta zubo kabaki ake nufi. Yanzu mu ce dabge ko? Kaga da an faɗa kai ma za ka ji kai saura ruwa. In aka ce ga dabge nan, lura an san dabge? To kowane abin da mai sunan sama kaula suke ce ko menene, wani abu da ake zuwa a sayo. To da shawarma din ma, ita ma mace mata shawarma. Amma akwai wani abu da ake cewa kaula ko kaula kaula kaule ko me, wani abu da ake dafa naman shanu ɗin nan a rugurguje shi, kashin ma a sama man kashi ya laushi, sai a zubo shi a kwano da kan da komai. Eh, akwai wani suna da ke ko kaule ko kaule, akwai wani suna da ke kasan mu duk alhamdulillah kwaɗa rama ko muke ci, ba mu san sunan kayan daɗin ba ma yanzu, ka gani ba dole kawai mu tsaya mu bi sai da gari jitin kubra ko yawwa. To insha Allah, to dai bari mu in ma kaulat din ne ko ma menene. To shine da ya ce ga nan ta to maka da kula, shine ina'un, mazubin abinci, mugaddi, a lallabe, rufaffe. Kaga ya kama da kula din ko a rufe ta yi wannan abin da ake in za a kyauta a stapling din zago a nan naɗe. To shine mughatta, a gani ta lallabe shi, fihi idamu, a cikinsa kuma akwai dabge, wani mu ce dabge, amma dai asalin fassarar idamun shine kabaki. An san kabaki? Yawwa, a wajen biki ake yi, irin kayan gara. Yawwa, kayan gara, kabaki, komai akwai a ciki, kuma ba wanda zai takura kowanne a ciki. In za ka ci kowanne za ka iya cokala na ɗauka. Shi ne ake nufi da kamar da mutanen Annabi Isa suka ce rabbana hab lana a anzil yawwa, rabbana allahumma anzil alaina, allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. To ma'ida shine shi ma abin da dabge komai yana ciki, shi ma ma'idatan minas sama ita kunna ida li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. To shine aw ta'amun, ya ce ko kuma an ce ma ba idamun din ba, ta ce ya ce masa ne ga da abinci a ciki. Aw sharabun, ko kuma ya ce masa akwai abin sha a ciki. Duk komai aka faɗa ga lahala ko. Fa idha hiya atatka, idan ta zo ma, faqra'a alaiha salam, ka ce ana gaishe ta. Waye ya gaishe ta? Yace min rabbiha, daga ubangijinta.
Wa minni, haka ni ma a raba da tawa, in ji wa kenan? Jibrilu. Wa minni assalam, ni ma ina gaishe ta. Wa basharaha baitu, kuma kai mata bishara da gida fil jannati, a aljanna Allah ya gina mata gida min qasabin, na rodin da aka yi shi da lu'ulu'i da zabar da ji, shine kasabin, kara ne, karar rodi amma na lu'ulu'i da zabar da ji. An lura? Shine yake cewa la sakhaba fihi, ba Buhari a ciki. In nace bari ce tunabiya, me tunabiya? Gidan ba tunabiya, ba matsalar wuta, ba matsalar ruwa, ba rashin shinkafa ta ƙare ko buhu yayi gwalam, ko babu tumatiri na gwangwani, ko ba nama ba kifi a cikin freezer, a komai la sakhab. Sakhab shine tunabiya. Talaucin abinci, talaucin sabulun wanka, talaucin turare, talaucin kunshin ƙunshi, talaucin wane, duk wani abu babu matsala a cikinsa, shine sakhab, fari. Ka gani ko? Wala nasaba, kuma ba casa, ba sirfe, ba daka, ba tankaɗe, ba ruɗe, ba sai in tana so ta yi don sha'awa. Yanzu misali kamar Zainab a gida, sai ta girka za ta ci girka mata, amma in ta ga tana so fa, sai a so mata ita tukunya, a so mata yawa, a bata ta rinka yi, amma ba dan ba a kawai wannan tana na marmari ne take, amma za a ci ba sai an girka ba, shine na soban, ba sai an sha wahala ba, ba wahala. An lura? Akwai nan ba wajen ko? A ina aka samu wannan magana? Ya ce Bukhari ya kawo jir'i na nawa? Na huɗu, shafi na nawa? 231. In mutum yana so ya ga inda aka kawo wannan magana, ya je ya duba. Ɗayan wancan da muka wuce akwai ɗan tauraro a wajen ko? Mun tsallake wani tauraro na ƙasabu. Bari mu ji menene ƙasabu. Ƙasabu ya ce lu'ulu'un mujawwafin, lu'ulu'i ne rarakakke, mujawwafin. Ai ka san akwai rodi ko? Akwai kuma pipe, ba akwai karfan labule ba? Yawwa, an gane ai. In za a sayo amarya karfan labule, zuwa ake a sayo irin na gado wanda ake yin gado da shi. Ai daban yake karfan lagan shi da decoration mai kyau kuma kala kala, daidai kuɗin ka daidai shagalin ka ake cewa ko iya karfan labule. To ita irin wannan aka yi na lu'ulu'i da zabar da ji, da shi aka kera gidan sai da gare shi da kubra salamun lahi alaiha na aljanna, yana walwali, yana kyalkyali. An lura? Akwai wani ban Allah kwanan nan da ya ce an farki da gidan sai da Zara a aljanna, ya ce gidan haske yake na fitila, amma kuma ba a sa fitila ba. An lura? Bangon gidan gaba ɗayansa haske ne, tayil ɗin gidan ma haske ne, kuma babu fitila a gidan. An lura? Gidan gaba ɗaya shine haske. Kun lura? To kaga irin wannan shine abin da ake taɗi. To wannan ɗan tauraron shine yake fassara mana shi, yace lu'ulu'i ne a menene mujawwafin, mai kwarkwado, mana rarakakke kamar pipe kenan, ba rodi ba. Kaga rodi ai dunkulalle ne, wanda kuma shi lu'ulu'in ta waje ana gano ciki. An lura? Sai ya ce mana anna baita hafil janna, shine gidanta aka yake yana cikin gidan aljanna, ala shakali lu'lu'i mujawwab, aka yi shi da shakalin lu'lu'i wanda aka rarake shi, kamar dai yanzu ba ana gidan gilas ba. Yawwa, kana daga ciki za ka gano na waje, amma na waje bai gano ka saboda halin tsaro. An lura? Akwai kuma ɓangaren da shi kuma na wajen yana ganin kai ma kana gano shi. An lura? Kamar haka. To shine eh yake ce mana mujawwafin ko ina ya kawo ƙari. To iya nan ne ya abin gana. To kun ji siffar gidan sai da Khadijatul Kubra, kuma duna tare da ita, kuma nan duk Allah sai ya muku irin wannan gidan, kowace da nata. In ɗaki aka gina mata, an lura da nata. Ba nan ta gina gida ta bai manzon Allah ba, ta ɗauki dukiyar da ta bai annabi. Wa wajadaka ailan ba gana ka biman ya gana, ya gana sai da ka gani ka sako ka an ya gana ya waje ko. To shine ai ganiya sai da Khadijatul Kubra salamun alaiha, Allah ya azurta shi da ita. To dada shine. To saboda haka nan za mu yi da zango ko ya ce mana innaha al-bushra allati da'at Asiya bintu Muzahim. Wannan bushara ce irin wadda Asiya ta roƙa, ta roƙi rabbiha ubangijinta an yi haƙiƙa halaha, ya tabbatar da shi a gare ta, ce rabbi bini ni indaka baita fil janna, Wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi adh-dhalimin. To ita bata roƙa ba ma, an ce mata gashi. A mata bishara. Bata ce ma rabbi bin li indaka baitan fil janna ba, amma an zo mata bishara an ce mata da gida aljanna. Kun lura? To wannan shine. To saboda haka za mu yada zango a can mu koma baya. Tahiyyatu salamu wa bushral khuludi, gaisuwar Ubangiji da kuma bisharar dawwama cikin yardar Allah duniya da lahira. Tahiyyatu salami in ba gane ta shine ce tahiyyatu rabbi, gaisuwar Ubangiji. Ya hamilu ha Jibrilu, malaika Jibrilu yana ɗauke da ita alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Yuballighuha ila Muhammadin, ya kawo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, li yunqiluha, shi kuma ya ɗauke ta ila Khadija, ya sai da Khadija kubra, li ta'rifal ajyal, li ta'rifal ajyal, saboda jikoki da tattaba kunna da da wane ne su san me azamati hadhihi almar'ati, girman wannan mata. Amma aka danne ko? To yanzu Allah ya samar da ku li ta'rifal ajyal azamati hadhihi almar'ati. Saboda haka Allah ya samar da group din da kare zai daga yana ana ta aiki ko ina yanzu, har ta kai ma mutum yana so ya san wani abu na sai daga gaji an ce ku kirawo yan group din sai daga dakarun sai daga Khadija kubra salamun alaiha. To kaga dada wannan al'amari yayi. Wal yarif al insan, saboda jinsin mutuntaka ya san azamatul mar'ati as-saliha, girman mace ta ƙwarai fil islam a cikin musulunci. Ka gani ko? Inna Allah subhanahu yuqri'u Khadijatu salam, Allah tsarkaken sarki da kansa yake aikowa a gaida sai da Khadija, fa yukarrimuha, kuma yana karrama ta ala mawqifiha, saboda matsayinta al'abibi mai girma, ila jambi Muhammad, a wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, li yukafi'uha, saboda annabin ya zamo yayi mukafa'a da ita ala dauriha, saboda gudunmawarta fi talaqi kalimatul rahmani, wajen karɓar kalimatul rahmani, ita ce Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, kuma wa muwazarati zawjiha, da kuma ta kasance mai ƙarfafa ubangijinta ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, kuma wa fana'iha fi dhatil islam, da kuma fana'in da ta yi a cikin musulunci salamullahi alaiha. Ka gani waye mahaifin Sayyida Zahra sallallahu alaihi, wace ce mahaifiyarta? To shine mukafa'ar da dai shi uba ita uwa. Ka gani ko? Kuma ita kaɗai ce ta isa ta haifi Sayyida Zahra duk duniya. Da ba Sayyida Khadija ba za a haifi Sayyida Zahra ba. Da ba Sayyida Zahra ba za a yi annabi Muhammad ba. Saboda Allah ya ce bai da abin da zai ba shi ya faranta mar da shi sai Fatima. An lura? Da ba kuruwa jama'a. Ka san aka cika wannan sai wani shiga da bashin ko? To bari mu ƙyale shi kai faɗa halin. Da shi ne da yake ce mana me na gaban? Innahu lawisamun Khalid, wannan babban tambari ne, sitamfi shine wisam. An lura? Wannan tambari ne tabbatacce wanda baya gogewa. Ka gani sainin ne wanda bai gogewa. Wa sharafun fazzun, kuma sharafi ne wanda ba irinsa. Ita ka ita samu wannan matsayi. Wa za'un la yanfaddu, kuma kyauta ce, baiwa ce Allah ya yi mata wadda ba ta ƙariya. Ita ma baiwa ce daga Allah wadda ba ta ƙariya zuwa Muhammadin Rasulullah. Wa yahbutu Jibril alaihi salam hamilar risalatul takrim, malaika Jibril yake sakowa daga sama yana ɗauke da sako na takarimi, girmamawa, zuwa gawa sai da Khadijatul Kubra. Me saƙon takarimi din shine tahiyatul rabbi, gaisuwar Ubangiji, ila Khadija, zuwa sai da Khadija. Tahiyatul salam, gaisuwa daga assalam, lita'isha fi dhillis salam, saboda ta rayu a inuwar salam. Gaisuwa daga salam, saboda Khadija ta rayu a cikin inuwar salam, zillis salam. A gani ko? Walitastaqbila kuma yawmal qiyamati, domin ranar kiyama ta fuskanci a yawmal khulud kai ranar dawwama ta fuskanci kalmatu salami, kalma ta assalam, wace inda Allah ke cewa salamun alaikum tibtum, ya ce amince ya tabbata gare ku, kun caba, kun dace, kun haye, fadkhuluha, ku shige ta ita wa aljanna, khalidina, kuna masu dawwama a ciki ba ranar fita. A Zumari aya ta 73 da zaman faɗa basura. Salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Kai sai da kai ta yi haƙuri ko wajen sauraron ma bayyana annabi ta ya zama mijinta, ta yi haƙuri. Irin manya-manyan masu kuɗi da shugabannin ƙasashe da suke zuwa su ce suna son ta, ta ce a'a ba buƙata. Wannan ɗin sarkin ya zo ya ce in sarkin mursalai nake jira. Mai kuɗin ya zo ta ce mai duniya da lahira nake jira. An lura?
Wata ran akwai wani mai kuɗi da ya zo yana tinkawa gaban Annabi, wai ko nawa ne a gaya masa sadakin sai da Zahra zai biya. To a gefensa akwai wani tarin mare-mari, an san marmara irin wanda ake ɗaure rijiya da ita. To dubar mu ce duwatsu. Sai ya ce waiwaya can, sai waiwaya ce me? Ya ce mare-mari ne da duwatsu. Ya ce to ku zama lu'ulu'i da zinariya da zabar da ji. Sai ga kamar annabin ya gama faɗa sun zama. Na ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan mai kuɗi ya ɗauki curi na wannan dutsen ƙwaya ɗaya ya ɗaga ya ga in aka sai da shi da shi da dukiyar tasa duk zai sai. Ga saura a ƙasa. Ya ce ya haƙuri ya Rasulullahi, ƙarya nake, ni ba mai kuɗi ba ne. Ce oke, ai mun ga za ka yi mana tinƙaho da kuɗi ne. Faɗima ta Allah ce, shi ne zai ba wanda ya ga dama. Saboda haka kwashi kuɗin ka tafi. Ku kuma duwatsu ku koma inda kuke. Ya ce la a, ya ce a kana da buƙata. Da kuma ba ka zo Muhammadu. Ya ce to me zan da shi? Me zan da shi? Saboda haka Annabi Muhammadu ba talaka ba ne ba. Gidan nan ya gara ma sai ya ce ya zama na zinare, kuma ya zama. Ka gani? Shi kansa wannan mai inkarin ya ce ba dan mana na mai da kai zinare na yi amfani. Na yin mai da kai zinare yanzu yanzu. In ce zama zinare kuma ya zama. An lura? To saboda haka ba wannan ba ne ba. To shine. A ina ne muka yi kwana muka to? Yawwa, yawwa, salamun alaikum ko bima, yawwa, saboda haƙurin ku da kuka yi. A fanima uqubad dari, madalla da gidan ƙarshe. Kai Allah ka data da mu ma. In an kai mu ana sauƙi ka a kabari, mala'iku su ce salamun alaika bima sabarta fa ni'ma uqubad dari. Ka dace da gida na ƙarshe. Kabari ba ka dace da masauki. To Allah ya datar da mu alfarma Annabi da iyalansa. A wani sura wannan aya take? A Suratul Ra'd. Suratul Ra'd, ka gani ko, aya ta 24. Inda Jibril alaihi salam, hakika malaika Jibril amincin Allah ya tabbata a gare shi, a ta Rasulullah, ya zo manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, faqala ya ce abin nan qara Khadijatu salam, ka gaishe da Khadija min rabbiha, gaisuwa daga ubangijinta. Faqala ya ce, faqala Rasulullah, manzon Allah sai ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya Khadija, ke Khadija, hadha Jibril, ga malaika Jibril nan, yuqri'uki salam, yana karanta miki gaisuwa min rabbiki, daga ubangijinki. Faqalar Khadija, sai da ga sai ce Allahu assalam, Allah shine salam, wa minhu salam, kuma gaisuwa ta zo daga salam, salama daga salamu, wa ala Jibril salatu ce kai amince ya tabbata ga mala'ika Jibril wanda ya kawo wannan sako. Ka gani ko? To shine ga nan ba nan a jiki, amma ɗazu mun karanta ba sai mun ƙara karantawa. Rawa Abu Huraira, Abu Huraira ya kawo ruwaya, ƙala ya ce ata Jibril nabiya, malaika Jibril ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya ce hadhihi Khadija, ga Khadija can ko ga Khadija nan, kada atarka ma'aha ina'un, ta zo maka da kula, saboda a kula. Ina'un ƙwarya ce ko akushi. To mu yanzu muka canza maka mai da zamani, ga ta nan da kula, fihi idamun, a ciki akwai kaɓaki ko akwai da biye ko kuma ta haɗo maka dina. Yawwa, bari mu ce ta haɗo dina a ciki ko i kenan. To sai ke ce mana au ta'amun, ko kuma an ce ga ta nan da kula da abinci a ciki, au sharabun, ko da abin sha. Fa idza hiya atarka, idan ta zo, faqara alaiha salam, ka karanta mata gaisuwa min rabbiha, daga ubangijinta, wa min niyas salam, ni ma ina gaishe ta, inji Jibrilu. Wa basharaha baitun, kuma kai mata bishara Allah ya bata gida fil jannati, a cikin aljanna, min qasabin, ginin lu'lu'i. Ka gani ko? La sakaba fihi, ba talauci a ciki, shine tunabiya. Wala nasaba, kuma ba daukiyas, sai dai ta ga dama. Komai gashi nan. In naman kaza take so da ta ayyana za ta yi gashi a gabanta, gashashe ko dafaffe mai ƙanshin daddawa, ko soyayye, ko wanda aka yi dammance shi ya zama dambun naman kaza, ko gashi nan dai da yaji, ga yajin nan kusa, magi sosai, eh, magi yaji. Bari ne na faɗa kada na ta haɗe yau. A dafa mana kaza da daddawa ko? Yawwa, kana ya gaji jikin tana haɗuwa da ɓari ɓari na daddawa, ai za ta yi daɗi, ga ɗan yaji kuma da kake yaji yaji magi. To shikenan, in ana so a samu da dafafiyar kaza da kori da daddawa, to a kori tunubiya tukunna, sai an yi gumi. A sai an yi gumi. Yanzu ita sai da ka yi haka kawai ta samu wani abun, Ina an ce salamun alaiki ma sabarti ko? To saboda haka ga gani ba jama'a. To Allah ta'ala ka datar da mu. Ana faɗa wani abun gwaɗan sai ka ji kaman yawun ka ya tsinke kai ta kikiki ana ya ne ya ce haɗe ya bai ko to da ce shi ne wannan abin da mala'ika ya zo mata da bishara. Ka gani ko akwai lamba a jiki da mun karanta ita ma ba sai mun ƙara karantawa ba. Wancan tauraron ma mun tsallake. Innaha bushra allati a ba mu haɗa da ita ba? To kamar da shi muka haɗa fa ha huwa to yanzu wannan zai daɗin za mu yi kwanan daji dai kam. Karatun kaman bai ƙare ba amma dai innaha bushra allati da'at Asiya. Wannan ita ce bushara wadda Asiya ta roƙa binti Muzahim, yar Muzahim, ta roƙi wa rabbiha. Da'at Asiyatu binti Muzahim rabbiha, ita ce busharar da Asiya ta roƙi ubangijinta an yi haƙiƙa halaha, ya tabbatar mata da ita, ya tabbatar mata da ita. Ta ce inda za ta yi shahada tana cikin musiba, ta ce rabbi bini li inda ka baitan fil janna, ya Ubangiji gina min gida a wajenka a aljanna. Ka gani ko wa najini min fir'auna wa amalihi, ka tserar da ni daga fir'auna da mummunan aikinsa. Wa najini min alqawmi zalimin, ka tserar da ni daga mutane azalimai wanda suke biyayya ga shi fir'auna din. To kuma ko ta shahada Allah ya kai ta aljanna. Yace to ita an gaya mata ma bata roƙa ba, Allah ya ce a gina mata gidan aljanna. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To Allah ka ci gaba da ba mu albarkacin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Zaka ga abubuwa da daman gaske da suke faruwa, Allah ya riga ya tsara Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, kuma ga ɗaukaka da ya bata. ‘Ya'yanta ne addini, in aka sake su an saki addini, a bi su kuma aya addini. Abubuwan da suke faruwa yanzu dangane da abin da ya shafi Isra'ila ko da Iran, a kansa kaga an bullo da siyasosi kala-kala, ana ɗauka hankalin mutane, daga ciki har da dawo da cin mutuncin cin zarafin mahaifan manzon Allah, saboda 'ya'yansa suna lakaɗa uwar maƙiya annabi, ita ce Isra'ila, ita ce jagora ta maƙiya manzon Allah. Ko ga fina-finai nan kala-kala ana yi, an yi fim na dawo da wulaƙanta mahaifiyar manzon Allah da mahaifinsa. Ɗazu kuma wani ya bugo min waya yake cewa malam, wai malam ya ce mun, to bari in faɗa haka, ya ce wai malam ashe kwangila aka ɗauka aka yi fim aka sa mawaƙi ya yi waƙar Fati Fatima mai zogale. Wai ta tana daga cikin kwangila ɗauke hankalin mutane daga abin da yake faruwa. An lura kuma ga haka gashi nan a sama social media yanzu abin da ake ta yi kenan. Fati Fatima mai zogale ashe biya aka yi. To su waye? To aikin da na yaran Isra'ila ne, su taimaki uwarsu, su ɗauki hankalin mutane daga kai. Wai aka sa, wai in ya tabbata haka aka ce wani marubuci ya bankaɗo ya rubuta ce ɗaukar kwangila aka yi saboda a ɗauki hankalin mutane. Na farko abin da yake faruwa da Iran da Isra'ila, rubutun maimakon a yi wannan sai dai kai rubutun mai zogale. Kaku ai mutum ya gama faɗuwa ƙasa. Eh, sannan kuma har wala a ɗauki hankalin mutane daga musibar da aka jefa ƙasa na tsadar kayan masarufi da ɗagawar man fetur da wane ne, duk ya karke a rubuce-rubuce akan Fati Fatima mai zogale. To ita dai Allah ya tsaga da rabanta, misali an yi amfani da ita ta zama joka saboda a ɗauki hankalin mutane. To amma mutane hankalinsu ya dawo, zaluncin da ake mana a Najeriya da sauran wasu abubuwa na daban, kar mu yadda wani abu ya ɗauke hankalinmu daga rubuce-rubuce. Ka san kada ka je kana ɗan uwa almajirin malam zai maimakon ka ci gaba da rubutu akan la'ananniyar ƙasa Isra'ila da Allah ya kawo aƙibarta, ka zo kana oh dare ɗaya Allah kan yi batu da kun ga wata mai zogale rana ɗaya ta zama mai kuɗi, an ji har da mota aka bata, ana ta tara mata kuɗi. To fim ne daman da ai ke baki gani ma Allah ga wasu biya shi kenan ma ke kin huta ba ruwanki. Ka gani? To lalle mu taka a hankali, suna nan za su dinga fina-finai kala-kala wai dan su ɗauke hankalinmu. Kar mu yadda a raba mu da gwagwarmayan abin nan kasantuwan mu Husainawa, inda ake faɗa da Yazidawa, ana cin uban Yazidawa, yanzu ana ɗauke mana ƴaƴan Yazidi, suna ɗauke mana hankali abubuwa kala-kala. Bayan mai zogale ma ƙila a sake wani, ko a yi mai shayi, ko a yi mahaukaciya ta bakin bola, ko a samu wata mahaukaciya mata a ce mahaukaciya ta bakin bola, ita ma a mata waƙa ce la kun ga mahaukaciya yayi waƙa. To kun ji dai kwangila ne ake ɗauka in ta tabbata.
Haka nan su ma dawo da zagin cin mutuncin zarafin iyalan mahaifan manzon Allah. Su ma wannan dama definitely sun dawo da shi ne saboda ɗauki hankalin mutane. To kuma aka samu wani babba shi kuma magana ya ce an kasfa doka, takarda ta fito daga gidan mai abin da ya shafi sarauta. Wai duk wanda malamin da ya ƙara wa'azi ya kafirta iyayen manzon Allah a kamo shi, zai wata ko 6 ne a gidan kurkuku, kuma akwai horo ko na menene an lura. To shi din ma wannan din ma zai iya zama ɗaukar hankalin halwara a ce la ilaha illallah, ashe yana ƙaunar manzon Allah, Allah sarki shugaban mu musulmi. Shi ma za a iya amfani da wannan damar har wala yau. An lura a ga kamar da gaske ne shi ma nan ko shi ma duk dai ɗaukar hankalin jama'a ya koma kansa, tunda sun ga saura tana nema ta samu ta 'ya'yan annabi Muhammad, saboda an taɓa annabi Muhammad, an taɓa mahaifan annabi, ana nema a burwatsewa ƙasar, a yi tawaye a ce to duk ma amma juya ƙasar. To shi yasa suke bullo da abubuwa kala kala. To sai mun taka a hankali, kan mu yadda wani abu ya rinka ɗauke mana hankali daga al'amarin malam Zakzaki. Mu ci gaba da yaɗa manufofi da hadafi na malam Zakzaki. Duk abin da aka yi sai ka ce wannan a duniya ne. An lura? Kun lura? In aka ce an kawo wani ya rubuta mati mati mai zo gari ya sako ko ya wani abu ko ba ya gai, sai ka ce wannan a duniya ne. Jama'a kan mu manta, ha sai ka ɗauko saƙon har kai ka daga ce yan iska ba hankalin su bai ɗauku ba, ina hankalin mu bai ɗauku ba. An lura? To haka dai sai a taka a hankali insha Allah, da lura da abin da ya shafi al'amarin rayuwa na tarbiyya. Kuma an yi mu'tamari ko kuma an samu maki. Wasu na ji suna cewa inda za a ba da mu'tamarorin da aka yi, da za a ba da waye na ɗaya waye na biyu, sun san suwa za su bai na ɗaya, ai suka faɗi wai ku za su bai na ɗaya. An lura? A wajen mu'tamar ɗinku ne babu, ba a ganin saurayi da sauraya, da saurayi da sauraya sun koma gefe suna taɗi. Haka ne? Ka amma ku to alhamdulillah an gode Allah, lalle kun riƙe amana sai da Khadija Kubra. Ba a ganin wani saurayi da wata sauraya an koma gefe, ba hello, ba I love you, a I love you Khadija ne duk ake yi. We are love you Khadija Kubra salamullahi alaiha. Duk wanda ya ce I love, za ga sai da Khadija yake. Yawa in za a I love you sai an koma gida kuma daɗa. An lura? Amma yanzu nan ranar duk lokacin kwana uku nan na sai da Khadija Kubra ne ita ake so. Ba ma na son maƙiyarta in namiji ne, in mace ta ce ba na son wanda bai san sai da Khadija Kubra. Kaga ashe in za a so ka sai ka so Kubra ko? To saboda haka kar kuma a sakace da wanda za su biyo rububi da sunan ƙaunar sai da Khadija. Masoyin san annabi mai koyi da shi ko? San annabi, san sai da Khadija. Saboda haka in mutum yana san sai da Khadija Kubra, kin ga wani aiki ba irin na sai da Khadija ba, sai ki ce a ashe kai makiyin ta ne, da Allah ya gaja. Ko da ya zo kwarkwas da sabuwar shadda tana kanshin gali da ki ce masa gaja, ashe da kai makiyin sai da Khadija ko? Haka nan ma kai ma in wata ce tana son ka, sai kai ta zo da wani abu wanda sai da Khadija ba, a ku caka da ki haka, ko da ta zo da takalmin da mai dan kwaskwas sai ka ce ashe ba ku caka ce ke, ai masoyi sai da kai kin ga sufofin su kaza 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 kaza. Ba ki ji inda aka karanta tarihin sai da Khadija ba, aka ta kuruce ta, ki ce ke ku caka ce ma janye da Allah ba na son ku caka, ke ma ki ce ba na son gaja, ashe ke maki. Allah. To kun ga an yi maganin makircin Iblis ko? To Allah ya tabbatar da mu akan tarbiyya na sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. To za mu yada zango anan, sai Allah ya kai mu satin sama kuma sai mu dora inda aka sa aya ko? Allah ya dafa, ya albarka, ya albarkaci samu, ya albarkaci nema, ya ba da kariya duniya da lahira, ya kare mu, ya kare mazowa mu kayan amfani, kayan da Allah ya kare wannan abun an yadda shi ko me shi ta sa ido, sai da ɗan da ɗanta ya zo ya ta cire mayafin sai ya gani, ya ɗauko sai ya zo da shi ga kayan umman mukunyar ko. To saboda haka jama'a a ci gaba da ba da kariya, sai daga tana tare da mu duk inda muka kaɗa, duk inda muka zagaya, sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha tana tare da mu. Kuma wannan abun alfahari ne. Kun ga mahaifiyar sai da Zahra ce ko? To kun ga yanzu wasu ma sun ɗauki mahaifan manzon Allah ne suke wasa da su, da zai yiwu musu ita ma sai da Khadija sai sun nemi su wannan wasan na batun ita ba musulma ba ce ko wannan abu, dan taɓa ta ɗin da ya taɓa annabi, dan ita annabi ce kai tsaye. Ga ina ya ce mana kofi ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine ka san ko mutum kai, Allah ya kiyaye insha Allah. Bari mu yada zango anan jama'a.
Ta kawo kuma sun ci message, sun ce da Allah a musu addu'a ta Saboda noma da suke so za su yi.
To. To kun ji wasu can.
Sai da Khadija gona ce suke gona suke nema dai an same ta dai, sun ce dan Allah dai an zo makaranta ayi addu'a ta musamman a kan.
To jama'a kuna ji, wasu sun sai gona ta sun nemi gona ta sai da Khadija da Kubra ce za su noma ta. Dan me? Dan su zuba al'amarin su cikin sai da Khadija da Kubra. Haka Allah Muhammad wani ka gani kamar yadda wata take sayan waken suya ta yi awara sai da Khadija da Kubra. Tana ta juya kuɗin saboda sai da Khadija da Kubra. Wata ta ƙulla kankara ta sa a freezer ta sayar kuɗin tana nema sai da Khadija da Kubra abubuwa. Gashi nan abubuwa kala kala kala, wata ta yi saƙa da kwarashi da ake saƙan nan ta hulunan yara da 'yan rigunan sanyi na waye jarinta ne ita sai da Khadija suke juyawa, rabi na da rabi na sai da Khadija da Kubra. In an fidda riba sai a ƙirga rabi su ƙara a jarin su, rabi kuma a bawa da shi zuwa al'amarin sai da Khadija da Kubra. Me kika samu? Na sai da Khadija ne. Komai aka samu na sai da Khadija da Kubra ne. To kaga lamari ai rayuwa ta albarka ko kamar mun dai mafi yawa malam Badaru wasu ma sukan ba shawara, kai sai ka dinga ta kashe kuɗinka a wayoyi, amma wayar wa ake aiki da ita? Da kayan aiki wa ake aiki da shi? Sai da Khadija da Kubra. To ba ko za ta manta ba insha Allah. Kun lura ba za ta manta ba. Mutum yana fifita buƙatar sai da Khadija da Kubra akan buƙatarsa, to lallai wannan ya cika. Amma in za mu fifita buƙatar mu akan buƙatar sai da Khadija da Kubra, yaushe abin zai je inda ake so? Eh, yanzu kamar misali Waziri Badamasi, kwanaki ma wani ya taɓa zuwa, ya kamata a tsaya a yi gida a daina. Na ce in na ce zan yi gida, in na ce zan yi gida, to abin da ake ji na saƙunan har ga ya daina fita. An lura kuma daga farkon ɗagowa zuwa yanzu inda a ce ɓoye in na samu abu kuma mafi yawa ma ai muna amfani da in an mana liƙi ne a wajen waƙe, in ƙadiyya ta samu sai mu amfani da kuɗin sai mu waƙa, tunda ba wani ne yake ba da gudunmawarsa ba. Mafi yawan masu kawo gudunmawa ƙila su ce za su ba mu ra'ayi, mu kuma muna da mai ba mu ra'ayi, waye? Malam Zakzaki. Ko ba mai kaɗa mu, hadafin Malam Zakzaki muke tafiya a kai. In ka ce za ka ba mu abu, to ka ce za ka ba mu ra'ayi, an riga an gama ba mu ra'ayi. In muna so mai zami za mu ɗauko ƙasar ɗin sai ne sai mu sa me ce kan kaza, me ce kan kaza. Saboda haka in kuma kai kace dole ya kamata a yi kaza, na sa a wata rana wani bawan Allah da yake cewa ya kamata in an yi waƙoƙi wai a daina sakin su sai an tara sai a yi lancin. Ne to ai waƙar mu tana da dalili. Abu ne zai faru yanzu kamar abin da yake faruwa kan Isra'ila da muka yi waƙa a ce mun ajiye mun ce sai mun yi lancin. Me amfanin da? Me amfanin lokacin da za a yi lancin din kila an wuce wajen ma. Kila ma a zo lokacin da fito da ita ma zai zama ma ba wani amfani. Amma sha yanzu magani yanzu shine mun yi lancin. Amma wa ya ci lancin? Allah subhanahu wata'ala. Sauran masu biyo ba annabawa da imamai. Kila wani ya ce kai kafa kai sabo, wallahi summa tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa haka ne. Mun yi waƙa mu lancin muke, amma cif lanca shine Allah subhanahu wata'ala. Sai kuma annabawa da sauran a'imma da sauran ibadillahi salihina. She mu sadaukar da ita kuma ya saya din. An lura? Ya saya din, mun san ya saya. Amma in abun a nan a duniyawi ne, a to lalle kam za a daɗe ba a samu ba, saboda abin da muke waƙoƙin ai bai da gata. Masoyansa masu ƙumajin su tafa masa ba su da kuɗi. Ko? Yawwa. Amma in ka ji an ce ka yi waƙa an ce an baka mota, an baka gida ɗan tsarere ɗaya a Abuja, ɗaya wuri kaza, to masu wayanda kake wa waƙan masoyansa suna da hali, suna da kuɗi. Amma mu waɗanda muke wa ba su da masoya masu kuɗi har yanzu. Shi yasa haka take ta faruwa. To saboda haka ba batun a tsaya a lancin ba ne ba. Saboda an ce za a tsaya a lancin ɗin waƙa lokacin da ya kamata a sake ta ma ya wuce. Sako muke isarwa kuma alabashi ko menene ya biyo baya, alhamdulillah mun gode. Ba muna cikawa Allah baki ba ne ba, dan Allah ta'ala ya ce walinablu akhbarakum. Amma dai ko yanzu alhamdulillah ko muna da buƙata din. Idan ana da buƙata sai mu ce ku yi haƙuri, bari mu isar da saƙon manzon Allah. In muka ce za mu cinye saƙon ba zai je ba, da kuma an yi din sai Allah ya karɓa kuma saƙon ayi kuma jama'a su gane. Kaga fa'ida kenan. Daidai da karatun nan ma da muke yi akwai wasu wanda da ya ba da shawara ko Wa a rinka tarawa mana ce a to an yi karatun mu mai rai miki. Duk karatun da za mu yi yanzu ba mu yi magana su mai zogale ba su Isra'ila da ba. Yanzu in aka ce ajiye shi akai. Dan wata ran ka sake shi ma kila ma an manta da an yi mai zogale ba ti ba mai zogale, an manta an yi batun Isra'ila da Iran. In ka sake shi lokacin da lokacin ya wuce, sai mai amfanin sa. Amma aka sake shi yanzu fa, ko da ba zai kawo komai ba duniyawi, amma akwai na lahira yaqinan. To haka ake, ku yi haƙuri, a rinka ba da haƙuri, ana ɗan abubuwa da dama gaske abin da ya shafi sai da aka je in Allah da za a gani, za a gani ko ba ku lura ba ai. Amma sai an yi haƙuri kan akwai wahala, akwai azumi, za ka sha azumi, amma ranar buɗe baki za ka buɗe baki, amma ka rinka cewa kai ina ma mutanen gidan mu sun sani. An kai ka a kabari, kullum ana turo ma da gayan buɗe baki wasu kaloli, wani abu ma ba ka taɓa gani ba. In kai lauma ɗaya ka shekara dubu kana bacci saboda daɗin sa, sai ka farka, sai ka ranar mu wani ka ƙara. Amma duk garin yaya ka samu, ka gani ka haƙura da daɗin nan ne yayi ka samu wannan to.
Wanda ya fusata da za a yi display.
Eh.
An ki bada kuɗi in baki ko ya ki bada, sai da filin sakwata.
Inna
Ya bada in baki, yanzu ya siyi rabi kuma yana neman siyan fuloti.
Kun ji ko jama'a, lokacin da za a discipline ɗin nan na wafati ne, ya ga ba a ba da infaki ba. In an ce da mutum infaki, ya ce in fa an ki. In ya nemi infaki, ya ce mala infaki za mu zai ce in fa an ki, ya ce a kawai sai ya daga filinsa ya sayar da rabi. Yanzu gashi rabin ya dawo har da ƙari. Kun lura, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa inna la balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Masu hanawar ba wai ba su da imani ba ne ba, wani babu tabbas, wani kuma akwai. In aka samu irin wannan mazajen suka sadaukar, shi kuma ya ce kai aikin banza, ashe ma na yi asara, da ma na sani ma na ba da. Da Allah yi haƙuri, sai da garji sai ya zo daga baya kuma sai ya kawo, sai ya tawassuli shi ma ko sai ga an samu. To Allah ta'ala ya dafa, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri, ku ƙara haƙuri ko a bakin sai da gariya an ce salamun alaikum bima me a'a. To kawo ko ashe akwai ranar karɓar amsa a wajen Allah. Salamun alaikum bima sabartun da wa ake sai da karji da zogarta, haka aka mana a tarihi yanzu. To in an yi haƙurin, to za a ji wannan salamun alaikum ɗin ko. To Allah ya dafa mana, ya raba mu da talauci. Talauci bai da daɗi. Allah ya raba mu da yunwa, rashin abinci ba daɗi. Kana kallo almajiri ce wairi a taimake mu don girma manzon Allah, ko lauma ɗaya ce, sai ka rasa ya za ka yi da shi kuma. To Allah ya raba mana irin wannan mummunan talaucin. Malam Abubakar Muhajiri wanda ya rasu yau kwana 3, yau aka yi masa sadaka uku, ma za mu yi masa addu'a. Ya rasu, makota ya zuwa ake ana ta faɗa, hata a kasuwa can ana zuwa har da ya rasu ma, misali 11 dare ya sai shayi yana sha, almajirai suka zo ya miƙa musu, aka ce kai ya ku tafi, ya kuke kore su, in ba a wajen mu ba su abin inda za su samu, ko ba ku lura ba. Haka nan makota in ya ganya aka ce sai ya zo yau in ya yanka ya ebo wani abu na ɓangaren nama ya kai nan gida, gobe in ya ebo wani ɓangare na nama ya kai nan gida, da makotansa haka ake faɗa. Da wata baiwa Allah tana daga cikin ma'ama na gari take cewa ban taɓa zuwa makabarta ba a raka gawa, amma yau sai na raka Malam Abubakar saboda yana kula da ni da 'ya'yana marayu. Mun ƙara zama marayu yau, haka ta ce, 'ya'yana sun ƙara zama marayu yau. Almajirin Malam Zakzaki ne, hijira ce daga waƙiyar Sokoto, Allah ya dawo da shi nan da zama yau, kuma Allah ya karɓe shi kwanansa 3. To makaranta masa qul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai masa ladan a matsayin saukar Qur'ani. Bismillah Rahman rahim. Bismillah. Qul huwallahu kafa uku da bismillah. Wa'inda ya tara a makabartar da aka kai shi, Allah ya ba su albarkacin su, da matan daga Adam zuwa yau, Allah ya ba su a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Makaranta qul huwallahu kafa uku da bismillah. Mu ma kanmu nan kowa yana da buri ranar tafiyar sa lahira, irin mutuwar da yake so yayi. Na san wanda nake so nayi, ka san wanda kake, kin san wanda yake so ki. To Allah ya biya wa kowa buƙatar sa ranar tafiya lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mu karanta Fatiha da inna anzalnahu da mu da shi, Allah ya saka mu cikin ludufin Sayyida Zahra, ludufin Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Mu karanta masa ayatul kursi, Allah ya kare shi masa matsaloli na barzahu. Allah ya azurta shi da ni'ima ta barzahu kamar yadda muke faɗa ɗin nan, alfarma annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samii'un alim. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahar wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab innaka ala kulli shay'in. Tulijul layla fin nahar tulijul ترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغسله بالماء والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا فيه تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيت علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. To insha Allah, Allah ya biya buƙata ya ƙara farin ciki. To insha Allah. Ala nabi walladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqa malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarahu mastata'at wa dafa anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagha assalamu min Allahi al-jalil. Fahani'an laki bima awlaki Allahu min fadl. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa.